Sunna kafawar marigayi a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya, Allah ya ji kansa da rahama, ya ji kan babban malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, ya taimaki jagora na wannan ƙungiya a Sheikh Muhammad Alƙali Yahya Jingir, tare da sauran abokan aiki a mataki na ƙasa har zuwa ƙasa. Allah ka ɗaura su a kan daidai.
Ta ƙasa ne.
Sai mun buɗe tafsirin Ramadana na wannan shekara ta hijira 1443, wanda ya yi daidai da miladiya ta haihuwar Annabi Isa alaihi salam shekara 2022. Muna fatan Allah Tabaraka wa Ta'ala sa a buɗe wannan tafsiri lafiya.
Amin.
Cikin nasara, a gabatar da karatu cikin nasara, Allah kuma ya nuna mana lokacin buɗewa cikin nasara.
Amin.
Kamar jiya aka rufe tafsirin bara, to gashi kuma yau za a buɗe na bana. Muna fata Allah ya ƙara wa rayuwar albarka. To, al'amura ne da za mu gabatar a wannan matsaya. Na farko shi ne buɗe taro da addu'a, wanda za mu kira ɗaya daga cikin alarammominmu na ƙasa, Hafiz Muhammad Nafi'u Sani, zai zo insha Allah ya buɗe wannan taro da addu'a. Alhafiz, falyatafaddal mashkuran.
صلوا على النبي الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم بارك لنا في أسماعنا وأبصارنا وقلوبنا وأزواجنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. Ya Allah, muna roƙonka wannan tafsiri da Allah ya ƙaddari za a fara, Allah ya sa a fara shi a cikin sa'a kuma a gama shi a cikin nasara. Ya Allah, muna roƙonka wannan ƙasa tamu, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka ba mu zaman lafiya a jihohinmu, musamman wannan jiha tamu ta Gombe da sauran jihohi. Allah, ya Allah, muna roƙonka, Allah ka ba mu zaman lafiya, ka kiyaye mu daga sharrin masu sharri. Ya Allah, muna roƙonka ungoyinmu da gidajenmu duka, Allah ba mu zaman lafiya. Ya Allah, muna roƙonka mu ɗin da muka taru baki ɗaya duk, Allah sa ba rabon wuta a cikin wannan taruwa namu. Allah ba mu jannatul firdausi gaba ɗayan mu. Ya Allah, muna roƙonka malam da shi da alarammansa, Allah ya ba su nasara a cikin wannan aiki da aka turo su. Allah ya taimake mu. Mu karanta Fatiha baki ɗaya, duka bukatunmu na alkhairi Allah biya mana. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. اللهم لا تدع لنا في مقامنا هذا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. يا عزيز يا منان استجب دعاءنا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. الحمد لله.
Alhafiz, Allah ya saka da alkhairi. Abun da ke tafe a gaba, za mu saurari karatun Alkur'ani mai girma daga bakin shi alaramman malam Alhafiz Sa'adu Yusuf Dalam. Insha Allah zai gabatar da ƙira'a ma tayassara min Alkur'an.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Kun manna, ya kuka manna wannan? To sai ku tura mishi haka.
الرحمن الرحيم.
Zai zare kuma kun manna mishi ba za a sa mishi ba kenan.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداع إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
Alhamdulillah, mun saurari karatun Alƙur'ani mai girma daga bakin Hafiz Sa'adu Yusuf Bala. Allah ya saka da alkhairi. Kafin da ke gaba, gabatar da manyan baki, don haka ina amfani da wannan dama da gabatar da tare da marasa na wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, a wannan gari namu na Gombe, shi ne a Sheikh Dr. Musa Salihu Al-Burhan, akramakallahu, muna maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum.
Muna maraba da isowar malamin masa Hafiz Yusuf, Hafiz Sa'adu Yusuf Dada. Allah ma muna maka maraba da zuwa.
Assalamu alaikum wa
Sannan muna maraba da isowar Director General na agaji a wannan ƙungiya, a Sheikh Isa Waziri Muhammad Kabir, akramakallahu, barka da zuwa. Sa'annan muna maraba da isowar mai martaba Sarkin Gombe, Dr. Abubakar Shehu Abubakar na uku, wanda ya samu wakilci wato daga wajen Ibrahim Rabi, a Sheikh Usman Baba Liman, muna maka maraba da zuwa. Sa'annan muna maraba da isowar Sakatare Janar na JNI na jihar Gombe, Alhaji Sale Abdullahi, muna maka maraba da isowa. Madadin Malam na Gombe. Sa'annan muna maraba da isowar shugaban ƙungiya na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya, shi ma yana tare da mu. Sa'an nan muna maraba da isowan Assistant Director General na agaji na ƙasa, Alhaji Dauda Karoma, shi ma muna masa maraba da zuwa. Sa'an nan akwai Assistant Director General Finance, Alhaji Musa Adamu Jiji, sarkin ayyukan Akko, muna maka maraba da zuwa. Sa'an nan muna maraba da isowan Ɗaya daga cikin EXCO na agaji na ƙasa, Professor Sani Sa'idu daga Jami'ar Gwamnatin Tarayya ta Kashere, shi ma muna tare da shi. Sa'annan akwai Honorable Rabiu B. Goro, shi ma ya iso wannan waje. Sa'annan muna maraba da isowan wato director ko assistant deputy director na agaji na jihar Gombe, Alhaji Magaji Baba, shi ma muna tare da shi a wannan waje. Sa'annan muna maraba da isowan shugaban kwamitin tafsiri, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa, Jarman Pantami, shi ma yana wannan waje, tare da mataimakinsa Alhaji Ustaz Adamu A&A Motors, shi ma muna masa maraba da zuwa. Sa'annan cikin manyan dattawanmu akwai Alhaji Isiyaku Zubairu Gaya, shi ma muna tare da shi, da fatan Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, tare da Alhaji Ismail Abuya, shi ma muna tare da shi. Sa'an nan muna tare da Alhaji Gidado Umar, shi ma, afuwan na manta, SA Operation na agaji na ƙasa, muna maka maraba da zuwa. Sa'an nan akwai Alhaji Babangida National, shi ma muna tare da shi, mai masaukin malam, da fatan Allah ya ƙara ma rayuwa albarka, da sauran manyan baƙi waɗanda lokaci ba zai bari mu ambata su ɗaya bayan ɗaya ba, sauran jagororinmu na jiha, wakilai na Gombe Local Government, Gombe ta Kudu da Gwana, da ma sauran yankuna da aka taru a wannan waje, 'yan jaridu, social media, alarammomi da sauran al'umma baki ɗaya, muna fatan yadda aka zo lafiya, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya taimake mu. To sai ajanda ta gaba, za mu saurari jawabin shugaban kwamitin tafsir, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa, Jarman Pantami, tsohon shugaban 'yan kasuwa na jihar Gombe.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, assalamu alaikum. Mun gode ma Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara rayuwar mu ta kawo yanzu. Gashi cikin ikonsa bara yanzu sai kaman bai wuce sati 2 ba, Allah ya kawo rayuwarmu. Gashi yanzu ma an zo za a ci gaba da fassara mana Alƙur'ani mai girma a wannan gari namu, a wannan jiha ta mai albarka. Malam, Allah ya buɗe ƙirjinka, Allah ya baka nasara, a faɗakar da mu, a yi mana gargaɗi, a ja hankalinmu. Muna fata Allah Maɗaukakin Sarki, Allah ya sa wannan aiki ya zama shine sanadin shigar mu aljanna.
Amin.
A ƙarƙashin wannan za mu yi godiya, mu jinjina wa shugabanninmu na ƙasa, musamman sai mu faro da na mulki, daga kan shugaban ƙasa Alhaji Muhammadu Buhari, da mai girma gwamnan jihar Gombe Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, da ainihin mai martaba Sarkin Gombe Alhaji Shehu Abubakar Shehu na uku. In muka koma ɓangaren malamanmu masu karantar da mu addini, akwai shugabanmu na ƙasa a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir. A jihar mu akwai Sheikh Hamza Abdul Abdulhamid Usman, akwai da shauran malamai. Ga daraktan agaji na ƙasa wanda Allah ya taimake mu ya mana albarka, wannan jajirtaccen malami a garin Gombe Allah ya yi mana shi. Mu jihar Gombe mu muke da mallakar wannan bawan Allah, amma fa na ƙasa ne ga baki ɗaya, amma mu Allah iya gata da shi. A ƙarƙashin wannan, ranka daɗe mai daraktan agaji, ina jinjina wa rundunarka. Kaga tsarin nan da muke zaune tsaf-tsaf, ɗazun nan muka yi sallar magariba da isha'i da tarawihi a nan.
Amma cikin minti 10 an gyara shi tsaf. Kuma daga cikinsu ne muka samu masu gyara mana sufikun nan ake jin su raɗau. Ina jin kwana 3 ni sai ta suka ce mun ga su suna wajen aiki, ya za a samu kuɗin acaɓa? Na ce to ai ba ku gaya mana. Suka ce to aiki kowa aikinsa ba sai an ce zo yi ba. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara albarka. Kuma gaskiya ranka daɗe, ba wai ganin idonka ba, rago baya aikin agaji. Wannan aikin yanzu in an ce 'yan bijilanti za ka ɗebo ko 'yan hanta take komi su zo su yi maka wannan aikin na kwana 2, don Allah nawa za ka biya su? Nawa za a biya su? Wannan tara mutanen a zo a ce a yi mana wayarin, a tsare mana can, a tsare masu mashin, a nuna musu gunda za su yi fakin, masu mota a nuna musu gunda ya kamata su. Kuma a hakan su ma suna da jasus nasu. Idan an yi taro an tashi, in an baka labarin munafukai da suke samowa, sai ka sha mamaki. Muna fata su ma munafukai Allah ya sa su tuba, domin nan an zo a karantar da mu ne mu tuba daga laifuffukan da muke yi, ko Allah zai yafe mana wannan rikita-rikita da ake yin a ƙasa. Matuƙar mun bi abin da Allah ya ce, muna bin abin da malaman nan suke gaya mana, tabbas Allah zai yaye mana waɗannan abubuwa. Allah ya saka da alheri. A ƙarƙashin wannan nake jan hankalin 'yan uwana 'yan kasuwa, mu tsaya tsakani da Allah mu taimakawa wannan tafsiri, mu ga cewa yanzu kun ga duk masu fitilan nan kowa ya zo yana wato ba da hakkinsa, jarinsa. Yanzu wani in ya ɗauka a nan ije iyaɗa, Allah ne ya san iya ina wannan aikin zai je. Kuma wallahi kun gansu nan, ba kowa ya muka kirawo shi ba, kowa ya zo don taimakawa don kansa ne, banda waɗanda za mu biya. Saboda haka ina jan hankalin 'yan uwanmu 'yan kasuwa, yadda ake kwaɗaitar da mu mu ciyar da al'umma, to mu ciyar da addinin Musulunci gaba. Wannan harkan karantarwar idan aka yi shiru, to masu barna da masu rikita-rikita su sun samu damar yin barna, kuma za su yi barna da hujja. Amma in an faɗa musu, to wallahi ba su da hujja. Kuma in an faɗa musu, Allah Maɗaukakin Sarki ya san malamanmu sun faɗa, sun zo sun gaya mana mu daina ɓarna, mu ji tsoron Allah, mu daina ɓarna a harkar kasuwanci, a ofis ne, a acaɓa ne, a keke napep, a zamantakewa, a makwabtaka, duk za a yi mana, a zamanmu da iyali duk za a yi mana nasiha in mun gyara don kanmu. Musamman a 'yan uwanmu 'yan kasuwa masu sai da mai, ba da cikin ikon Allah wannan tafsiri ya gudana da sa hannun agaza wasu suma. Kafin mu fara, wani ibamu lita 200, da muka yi kuka wani ya ƙara 200, da muka yi kuka wani ya kawo lita 100. Ina jin wajen lita 600 aka saya mana. Kuma wannan janareton a yanzu haka maganar da muke ba NEPA ba ce, kuma an kunna shi tun ƙarfe 6. A taƙaice zai yi aikin awa 4. To yau haka, gobe haka, kowa ya san halin da gas yake ciki yanzu, amma kar mu karya. Tun a baya, tun ana sai da gas ma kila bai wuce naira 100 ba, to nan ma ana kuka. Saboda haka mu 'yan Najeriya musulmai, wallahi mu gode ma Allah wajen baiwa da rufin asiri da Allah ya mana. Muna da masu jan hankalinmu, muna da masu mana nasihu, ana ɗora mu akan hanya. Saboda haka in musiba ta zo ma, sai mu koma ga Allah, sai ta zama kawai kamar ma babu ita. Tsadar ana tsoronta, amma Allah ya ba mu ikon yadda za mu yi. Allah ya ƙara buɗa mana. Saboda haka masu mai a taimaka, a taimaka fi sabilillahi. Masu kayan marmari, masu kayan abinci, mu taimaka mu ga cewa wannan tafsiri an yi lafiya, an gama lafiya, kamar yadda jami'an tsaro suke ta jan hankalinmu.
Kuma 'yan agajinmu su sun ji nasihu, za su iya ƙoƙari. Malamai su ma an nusar da su, za su iya ƙoƙari. Muna fata Allah ya sa a dace, Allah ya ƙara ɗaukaka addinin Musulunci da musulmai. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga bakin shugaban kwamitin tafsir, Alhaji Sa'idu Suleiman Mai Kusa Jarman Fantami, da fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Kuma alal haƙiƙa wannan kwamiti yana shan wahala wajen neman yadda za a gudanar da wannan tafsiri. Kamar yadda ya faɗa, bara mun sayi gas naira 280 lita, amma bana litan gas naira 720. Kaga bambancin da yawa. Saboda haka waɗanda Allah hore musu, lokaci ne na tsanani, ciyarwan ma idan an yi ladansa daban ne. Ƙofa tana buɗe, yadda kuka yi lissafi abin da wannan tafsiri zai ci daga buɗewa har zuwa kammalawa, wajen naira miliyan 5 muke buƙata. Allah ya sauƙaƙa mana, ya turo bayin Allah da za su saka jarinsu a kan wannan aiki, kuma Allah ya karɓa mana. To, abin da ke gaba, za mu saurari jawabi ne wato daga bakin Director General, First Aid Group of JIBWIS, Alhaji Isa Waziri Muhammad Gombe, shine wanda insha Allahu ta'ala zai zo ya gabatar da jawabi. Akaramakallahu, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين الأنبياء، سيدنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Muna ƙara gode Allah subhanahu wa ta'ala da ya mana imani da musulunci, muna kuma tabbatar da imani. Muna roƙon sai gafarta mahaifanmu da mahaifan mahaifan mu, gafarta malamanmu, shugabanninmu, iyayen iyayen mu da suka riga mu, Allah ya gafarta musu. Mamman shi ba malama shi Nabi Zakariya rahimahullah. Na roƙon sai taimaki jagororinmu ya zama ga su gari saboda dabaransu, mu kuma ya ƙara ɗa'a da haɗa kai mu ya ce musulunci. Wannan wata mai alfarma mai albarka, abin da ke Allah ya ba mu da mulki, Allah ya kare mu. Za su samu da ibadu karɓaɓɓu da addu'o'i karɓaɓɓu wannan wata. Wannan tafsiri, insha Allah, za mu buɗe shi a yanzu. Muna fatan Allah ya ma daidai wannan jagora. Wannan shehin malami da aka kawo shi nan Gombe wannan tafsiri, Allah mashi ya ƙara yi masa albarka, ya buɗe ƙwaƙwalwarsa, ya buɗe ƙirjinsa, ya yalwata masa alkhairi. Ni da Allah ramansa gaba ɗaya muna masa addu'a Allah ya taimake su. Mu masu sauraro muna fata Allah ya buɗe mana kunnen mu yi sauraron fahimta. Mu tasirantu da abin da aka sanar da mu cikin rahama. Na manyan bakinmu da ke wannan guri, musamman shi babban malaminmu, Grand Kadi retired Murshid na wannan jiha ta mai albarka, ina masa barka zuwa, Allah ya ƙara albarka. Haka nan shi Sakatare General na Islam na wannan jiha mai albarka, magajin malam na Gombe, Allah miji musu taimako ya musu jagora. Ga manyan shugabanninmu nan, kuma shugaban gudanarwa Alhaji Baba Akuya, Allah ya ƙara albarka. Ga Alhaji Adamu Stars, mijin data na A&A Motors. Ga Alhaji Musa Adamu Didi, sarkin ayyukan Akko. Ga Assistant Director General Alhaji Dauda Kaloma. Sauran manyan 'yan agaji da manyan shugabanni, ga iyayen ƙungiya Alhaji Isiya Zubairu Gaya da Alhaji Ismaila Buya, wanda ta Allah ya ƙara wa yau albarka da su aka faro har yanzu ko ana nan buga da su. Dama ne ya gansu baya gane in ba tare ya gansu ba. In ya ga wannan ya ce wannan ne, in ya wannan ya ce wannan ne, wannan sun gaya ƙarfin su, suna gara mota a je ko ina a ƙasar da yi ba. Allah ya kawo shi sun yi nisa, an samu gajiyawa. To Allah, abubuwan da ba za a iya ba, Allah mai cika mizani. Ga arominmu nan wanda muke tare da su tun farkon ta fari, ana bugawa Har yanzu ana nan tafiya su, Allah sa ƙare da imani. Dattawan mu suka riga mu suka wannan aiki mai albarka, irin su Alhaji Ali Mai Buhu, Alhaji Baba Odin Doli, Alhaji Manu Gere, kuma Allah Mai Goro, Alhaji Zakari Yakubu, shugaban ƙungiya na farko, Alhaji Anu Ɗan Jarida, Alhaji Garba Mai Taya, Alhaji Musa Bashir.
Alhaji Muhammadu Mai
Irin wayannan suna da yawa suka riga mu gaskiya, Allah bai gafarta musu. Ba malamin mu na kawar Sheikh Ismail bin Zakariya, Mikael Muhammad, wani lokacin shi kaɗai ya fara wa'azi a nan garin, ana bugawa, ana bugawa, wannan ya zo, wannan ya zo, da haka dai har aka ya taru aka yi yawa.
Alhaji Manu Gere.
Samu maluma masu rufa masa baya, Allah ya gafarta masa, Allah ya taimake shi.
Gire.
Irin Wanda suka kafa ƙungiya nan garin su shida da suka kafa ƙungiya, wanda yake tsammanin yanzu yake raye a cikin kuma yake tafiya daidai shine Alhaji Alhassan Mai Kuɗi, shugaban mahaukata na lokal gwamnan da Gombe.
Gere.
Da su aka faru su shida suka shawarar kafa ƙungiyar, har Allah sa aka taho aka yi haka. Muna fata Allah ya sanya masa a mizani. Wannan tafsiri da Allah ya kama wannan lokaci, shi wannan ba malamin namu watan shekarar ya zo ko aka sami matsalar coronavirus. Allah mu je kiyaye mu propagandan coronavirus, don propaganda ce coronavirus. Allah mu je yaye mana ita. Allah ya ikonsa, gaskiya tana bayyana. An buɗe haramaini sharifai ne, saboda ta saki doka ana zuwa umra. Muna fata Allah ta buɗe kenan, ƙara buɗawa kuma ke kawo matsaloli a jikin Allah mu je yaye. Allah mun ji muna roƙon sa kai sake mai ta mana wannan abin da ake ciki na hana mutane ibada. Shi masifa an ta faru, abu kaɗan zai faru sai ga kowa ma ya ruɗe, da masu hankalin da masu hankali sai ga kowa ya ruɗe. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya ne zartar da hukunci sai wadda hankali masu hankali, shi abin ya faru sai aka yi aka ya faru. Coronavirus ɗin nan tun a Abuja farko wanda muka yi Abuja na ƙarshe aka kawo maganar coronavirus da gwamnatin tarayya waya kwa COVID-19. Malam ya ce ai fatalwar Yahudu ce, ba da asali a ko'ina, fatalwa ce ta Yahudu. Ka taɓa ganin fatalwa? Sai ya ce fatalwa, fatalwa, ba wanda ya taɓa ganin fatalwa sai ya ce fatalwa. To haka coronavirus ta zama a Najeriya, aka ruɗe. Masu neman kuɗi a ciki da Allah ya musu istidraji, suka yi ta fatan kuɗin suna yin abin ga dama. Ana ruɗin mutane, a rusa masallacai, a hana wa'azi, a hana sallah, a yi sahu, duk umarnin Allah ya ce a ibada aka hana. Kana bin dokan wani mutum da ba Allah ba, na Allah zai yarda wannan? Ko ya bari ya jarraba mutane wani lokaci, to ba zai karko ba kuwa. Saboda haka matsalar muka samu tauhidi ne mana kaɗan. Tauhidi in yi kaɗan a cikin mutane, to wallahi ba za su yi miƙewa ba. Don mutane suna tauhidi, duk abin da ya faru za su tafi a natse su gama abin ya kasance. Har yau nan dai gashi ana nan ana tafiya ba abin da aka fasa yi.
Gashi da kansa.
Coronavirus dai ƙarshen ta ƙare.
Wanda ya taɓa zuwa ya ce maka
Dan nan ma kamar yadda malam faɗa, fatalwa ce ta Yahudu.
Rayuwata ba za ta kai iya haka.
Wanda bai da asali, ba mai ganin sa, sai da ruɗa ka propaganda, don propaganda
Za ka iya
Ai da sai na tuna ma.
ce
Eh, haƙiƙa.
Allah ya taimake mu, hukumar Saudi ta gano a ce propaganda ce. Da ta kawo ta dokar ta sake dokokin da aka kawo musu, suka ci gaba da ibadar su yadda yake. Muna fata Allah bai kai mai ta mana. To alhamdulillah, mai da masu bayani suka yi bayani, wannan tafsiri yana buƙatar taimako gagarumi, don akwai ɗawainiya a ciki. Kaga da shi sakataren tafsiri ya yi magana mayi, yadda aka yi mayi bara da bana akwai bambanci ko? In dai ba Allah ya kawo sauƙi ba, yadda aka yi matsan bayi bara wani ya fi tsanani. Aikin nan kuma ba na mutum ɗaya ba ne, aiki na al'umma don a taimaka wa tafsirin Alƙur'ani mai girma, don a samu nasarar abin. Su malamai da suka sadaukar da kansu su karantar da mu, mu kuma aikinmu ne mu gaban tallafa musu Sun yi nasara abin da suke karantarwa din don mu sami tsira ranar gobe kiyama wajen Ubangijinmu. Don haka muke kira ga al'umman domin baki ɗaya su ba da gudumawa ka'in da na'i. Wannan watan wata ne na taimakon addini, wata ne na Alƙur'ani. Mutum ya tuna shi fa bawan Allah ne, Allah ne kuma yake bashi dukiyar duka, duk abin da ya samu daga Allah ne. A shi ya kamata an ce zo ya taimako fi sabilillahi, ya kamata ya ba da taimakon don addinin Allah ci gaba. Allah sai ya ce ha antum tud'una fi sabilillahi wa minkum man yabkhal. Allah ya ce ga kunan ha antum haula, ku wa'annan, kamar ana cewa ga kunan, ga kunan, ku wa'annan dai ana kiran ku don ku taimaka da saboda addinin Allah. Wa minkum man yabkhal, daga cikin ku a wanda yake rowa, baya so ya taimaka. Kamar yabkhal fa inna yabkhal nafsi, mutumin da ya rowa nan kan sai ya rowa ba Allah ya ba. Allah ghaniyu ne an alami, Allah mai wadatacce ne daga barin abin da ke hanta da kai, don shi ya halicce su, shi ba su dukiyar. An ce a zo a taimaki addinin Allah, to sai ga mutum ya nokewa, ya manta da Allah ne ba shi wani dukiyar, sai ga yana ƙoƙarin ya ce abubuwa sun yawa, an cika damun mutane, neman taimako, neman taimako. To shi addinin Musulunci bai da asusu, bai da banki, amma asusun da banki shi aljihun musulman ƙwarai. Musulman ƙwarai su ya kamata su taimaka addini ci gaba, musamman a wannan wata mai albarka. Na Aisha radiyallahu anha tana cewa wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam jadun, tace manzo sallallahu alaihi wasallam ne mai taimako ƙwarai, yana kyauta. Wa kana ajwadu fi Ramadan, ajwadu fi shahr Ramadan, ya fi yawan kyauta kuwa a watan Ramadan, la siyama fi ashratul awakhir, musamman ma kwanaki 10 na ƙarshe manzo Allah ya fi yawan taimako. In muna koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya kamata a wannan watan mu fi yawan taimakon don me mu taimaki addinin Allah. Daga nan kuma kamar yadda aka yi bara, yanzu kaga sai bana, bari bari sai baɗi, wataƙila wani wannan tafsirin baɗi ba za a yi da shi ba, wani ma azumi wataƙila ba za a ƙare da shi ba. Ashe ya kamata mutum ya iya abin zai kafin ya tafi, don gobe kiyama ya je tarar da abin da yi gwargwaron abin da kai da shi ka taimaka da shi, gwargwaron sakamakon da ka samu kenan. Muna fata Allah ya dora ma daidai, ga wata magabatan mu, jagororin mu, Allah mun ji musu jagora ya taimake su. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Saka da alheri.
Alhamdulillah, mun saurari jawabai daga bakin Director Janar na agaji na ƙasa, a Sheikh Isa Waziri Muhammad Gombe. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi. A lokacin da shi DG yake gabatar da jawabi, wakili na ɗan makoyon Gombe ya iso, shine Alhaji Abdulmalik Buba Abuya, maga takardar ɗan makoyo. Muna masa maraba da isowa. To, abin da ke tafi a gaba, za mu saurari jawabai na buɗe wannan tafsiri daga bakin shi wakilin shugaban majalisar malamai ta ƙasa, a Sheikh Muhammad Athani Yahya Jingir, wanda ya turo wannan babban malami, a Sheikh Dr. Musa Salihu Alburhan. Akaramakallahu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، فيا خمة الإسلام وحراس العقيدة، أحييكم بتحية من عند الله مباركة طيبة، وهي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, mai kowa mai komai, wanda cikin ikonsa da kaddarawarsa ya ba mu daman halarto wannan gari namu mai albarka, garin Gombe, headquarter mulki na jihar Gombe a ƙasar Najeriya, domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma ƙarƙashin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bidi'a wa Iqamatus Sunna, ƙungiyar da marigayi Fadilatu Sheikh Ismaila Idris bin Zakariya ya assasa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gafarta malam kurakuransa da malaminsa na tauhidi Fadilatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta musu, da sauran maluman sunna da suka yi aiki wajen yada addini tun daga zamanin annabawa, sahabbai, tabi'ai, tabi'u tabi'in, salafus salih, zuwa Shehu Usmanu bin Fodiyo har zuwa yau, wanda suka koma zuwa gare ka, Allah gafarta musu. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya saka wa shugabanmu a yanzu, khalifan malam na farko, a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, wanda cikin ikon Allah Subhanahu wata'ala da ƙaddarawarsa ya turo mu wannan gari na Gombe da ni da Alaramma Sa'ad Dalam. Allah ka saka wa malam da alkhairi, ka ɗora shi akan daidai, ka ƙara masa lafiya da mu gaba ɗaya. Da mataimakinsa na ɗaya, Fadilatu Sheikh Yusuf Muhammad Sambo Rigacikun, da mataimakinsa na biyu, sa'i na ƙasa, Fadilatu Sheikh Sa'idu Hassan Jingir, Allah ya ƙara masa lafiya, wanda shi zai gabatar da tafsiri a jihar Bauchi, shi kuma sai Yusuf Sambo zai gabatar a jihar Kaduna. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala shugaban gudanarwa a Sheikh Abdul Nasir Abdul Muhyi, Allah ya ƙara masa taimako, wanda a yanzu haka shi yana birnin Sokoto, shi zai gabatar tafsiri a can, Allah ka dafa masa. Sai ubanmu wanda ya gama jawabi yanzu, wanda tun muna ƙanana yake ɗora mu akan hanya da ikon Allah, shine shugaban rundunar 'yan agaji ta ƙasa, a Sheikh Isa Waziri Gombe, Muhammad Gombe, Allah ka saka masa da alkhairi. Wannan dattijo gaskiya rayuwa ta yi kyau, Allah ya ƙara ma rayuwa albarka. Da mataimakansa na ɗaya da na biyu, tun daga ƙasa har zuwa jihohi da ƙananan hukumomi da rassa, Allah ka saka musu da alkhairi. To 'yan uwa musulmi, ana da yawa. In muka dawo, shugaban majalisar malamai ta wannan jiha, a Sheikh Hamza Adam Abdulhamid, wanda a yanzu haka yana birnin Kebbi da Jega, Allah ka saka masa da alkhairi, ka dafa masa, ka ƙara masa guduma da taimako da mu gaba ɗaya. Da mataimakinsa na ɗaya shine a Sheikh Shatiman Borno, a Sheikh Bashiru Umar Kashere, wanda a yanzu haka yana cikin garin Kano, shi ma zai gabatar da tafsiri. Allah ka saka musu da alkhairi, ka dafa masa, ka bashi gudunmawa. Sai kuma babanmu wanda yake shugaban kwamitin wa'azin, shugaban kwamitin masallatai na ƙasa, Sheikh Colonel Adamu Girbo, Allah ka saka masa da alkhairi, wanda a yanzu haka shi yana cikin garin Lafiyan Bare Bari cikin jihar Nasarawa, shi ma a can zai gabatar da nasu tafsiri. Allah ka dafa masa, ka ba su gudunmawa, da sauran mataimakansu gaba ɗaya, Allah ka taimake su. To muna gabatar da addu'a da neman gafara ga wasu magabatanmu da suka gabata a wannan gari, wanda sunna ce ta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In ka duba littafin da ake kiran shi Qutubul Mumbariya, Annabi sallallahu alaihi wasallama in ya tashi zai yi aikin alkhairi, sai ya daga hannu ya yi ta kiran sunayen sahabbai ɗaya bayan ɗaya, ya ce wani, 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 wani. Fasa'alatu Aisha, sai na Aisha ta tambaye shi, ya ce me yasa kake haka? Sai ce kad umirtu an ad'u lahu, an umurce ni ne na yi musu addu'a. Wannan hadisi ne ingantacce sahihi, ina fata an gane. To saboda haka koyi muke yi da Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen yi wa magabatanmu addu'a, domin mu ma in mun mutu a mana. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, akwai su magabata da suka gabata kaɗan da zan ambace su a nan, wanda Allah ya musu rasuwa, wanda suka ba da gudunmawa wa sunna a wannan gari na Gombe da kuma jihar Gombe. Daga ciki akwai Alhaji Baba Audu Dolle, Allah ya gafarta masa. Akwai Sheikh Mika'il, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Zakarai, Allah ya gafarta masa.
Akwai Alhaji Garba Mai Taya, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Magaji Bala, daraktan agaji, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Umaru Sanda, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Muhammadu Waziri, Allah ya gafarta masa. Akwai Alhaji Isa Malami Kafinta, da na zo 2019 ya ce, "Akaramakallahu, na zo ne ga wani hadisi ina so ka karantar da ni. Zai yiwu baɗi in za ka zo ba za ka same ni." Allah ka yafe musu. Akwai shugaba Bello, Allah ka yafe masa. Akwai Alhaji Umaru Dan Buzu, Allah ka yafe masa. Akwai Malam Lawan Mai Goro, Allah ka gafarta masa. Akwai shugaban kungiya na Gombe Local Government, Allah gafarta masa. Akwai Alhaji Ali Mai Buhu, Allah ka yafe masa. Akwai Alhaji Musa Bashir, Allah gafarta masa. Akwai Alhaji Husaini Abba, Allah ka gafarta masa. Akwai Damasak mai gadin masallaci, Allah ka gafarta masa. Akwai Alhaji Muhammadu Mai Goro, Allah gafarta masa. Akwai Alhaji Manu Gere, Allah gafarta musu. Da sauransu wanda suka gabata da 'yan agajinmu da sauransu, Allah kai haske kabarinsu ka yafe musu. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da musulunci da imani. Wannan addu'a da muka musu yanzu ana sanar da su a cikin kabari. Ka duba Ahkamul Azai Ahlil Mayyit wal Barri, sai an tashe su an gaya musu. Mu ma in tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Bayan haka, in muka dawo cikin rayayyunmu, uban ƙasa, jagora a wannan jiha, matsayin sarauta shine mai martaba Sarkin Gombe. Muna roƙon Allah ya ƙara masa lafiya, ya ƙara masa taimako da gudunmawa. Taimakon da yake ma addini, Allah ya ƙara taimaka masa. Wanda ya ƙara sabunta wannan masallaci, Alhaji Bala Tinka, ba za mu manta da irin aikin da ya yi ba, Allah ka taimake shi. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya gafartawa gwamnan wannan jiha na farko a farar hula, shine Alhaji Habu Hashim, wanda ya ba da gudunmawa wajen samun wannan masallaci da ƙarasa shi. Allah ka gafarta masa. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala, gwamnan da ya biyo bayansa shine Alhaji Ɗanjuma Goje. Allah ka ƙara masa lafiya, Allah ka taimake shi. Sai na biyu shine Alhaji Ibrahim Hassan Ɗankwambo, shi ma Allah ka taimake shi, ya ba da gudunmawa mai ƙarfi a wannan jiha. Sai uwa uba kuma wanda yake kai, wanda Allah ya ba shi mulkin jihar a yanzu. Mulki sifar Allah ce, idan ya ba wa ɗan adam ka bashi. Ko yara kaga suna wasan ƙasa, malamai suka ce in suka tayi suka ce, "Kai ne shugabanmu," ba su faɗa ba sai da mala'iku suka rubuta. To saboda haka, mai girma Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara masa taimako, ya ƙara dafa masa. Allah ya sa a gama wannan mulki lafiya kamar yadda magabatan suka yi, shi ma Allah ka sa ya haka. Allah ka sa ya gama lafiya, ya cika lafiya, ya biya masa buƙatarsa na alkhairi, da sauran waziransa wanda suke tare da shi, irin su Alhaji Abu Ma'azu da sauransu, Allah ka taimake su. Muna roƙon Allah Subhanahu wata'ala ya ƙara gudunmawa da taimako ga 'yan agajinmu. Ga sunan, in banda Izala, farfeso ne. A karatu aka ce farfeso sai a ce sallu ala nabil kare, an gama. To gashi yana zaune da uniform. In kai baka yi agajin ba, baka iya ABCD ba, kawa kanka. Kaga aljanna yake nema, da duniya yake nema ba zai sa wannan uniform din ba, wallahi ba zai sa ma. Da yake aljanna yake nema, gashi ga sunan a gefe, attajirai waɗanda Allah ya rufa musu asiri, kowa ma Allah ya rufa masa gwargwadon yadda Allah ya gosa. Allah ya ba su jari, ga sunan duka a gefe suna zazzaune. Allah ya saka muku da alkhairi, wa'annan 'yan agaji, aikin da kuke ma addini. Kowa ya taimaki addini zai gani a ƙwaryansa. Allah bai barin bayanka. Sa'idu bin Musayyib, akirul mutaqaddimin, yace in ka taimaki addini, Allah yana tsare bayanka daga hawa 1 har 17 har zuwa 40, Allah zai tsare su, ba za su tagayyara ba. To saboda haka mu taimaki addini, Allah zai taimake mu. Muna addu'a ga 'yan jaridu, musamman 'yan midiya na wannan kungiya, ga sunan yadda suke yada wa'annan abun. Allah ya ƙara muku ci gaba, Allah ya biya muku bukatunku na alkhairi. 'Yan jaridu na gwamnati da masu zaman kansu da suke ba da gudunmawa wajen yada wannan abun, Allah Ubangiji ya biya muku bukatunku na alkhairi, ya ba ku matsayi mai albarka. Bayan haka, Muna ƙara addu'a ga matasa da Allah ya taimake su, ba su bi shaiɗan ba da ƙuruciyarsu, amma Allah ya taimake su suka yaƙi shaiɗan, suke aikin addini ta kowane ɓangare. Allah ya muku albarka, Allah ya hana ku lalacewa. Masu karatu daga cikinku, Allah ya sa makaratunsu albarka. Wanda suka gama karatun, Allah ka ba su matsayi mai albarka. Wanda suke sana'o'i, Allah ya sa masana'o'inku albarka. Wanda suke kasuwanci, Allah ya sa ma kasuwancinsu albarka da sauransu. Allah ya muku gudunmawa, ya taimake ku. Bayan wannan, muna addu'a ga dattawanmu, kamar yadda babanmu ya faɗa, national director shine Alhaji Abuya, ga sunan a zaune. Waɗannan dattawa, rayuwa ya yi kyau tun tale-tale, tun farko ana bugawa har yanzu kuma ana nan. Allah ya ƙara muku lafiya, ya ƙara ma rayuwarku albarka. Da Alhaji Isiya Gaya, Allah ya ƙara muku albarka, Allah ya ma zuriyanku albarka. Kuma bayan haka, abin da nake so na ja hankalinmu shine mu yi ƙoƙari mu tarbiyyantar da 'ya'yanmu akan wannan hanya da muke. Kuskure ne kana kan sunna ka bar ɗanka ya karkace, ko ka je ka faɗa shi ya rusa. Ran da ka mutu sai gidan ya mutu. A zo za a yi wa'azi na ƙasa, babanka ko kuma ka saba ba da waje a sauke baƙi a ƙungiyar Izala, ka ba da gudunmawa. Ran da ka mutu 'ya'yanka su kori wannan abu, suna faɗa da kai ne tun kana da tun bayan ka mutu. Saboda haka waye laifin waye? Laifin iyaye. Abin da kake kai, in dai ka yarda gaskiya ne, ja 'ya'yanka ka ɗora su akai. Mu ɗora 'ya'yanmu akan wannan aiki, bayan rasuwanmu su ma su ɗora. Allah ka taimake mu, mu yi aiki da lokaci, mu taimaki addini. Wannan bayani da shugaban kwamiti ya yi, national director ya zo ya ɗora garin Gombe, ai ba sai an ce a taimaki addini ba, sai dai ɗan adam yana da buƙatar a tunatar da shi. Wannan nan alkhairi da kuke ga ake samu sanadin taimakon addini, daga gidan mutum ɗaya zuwa anguwa zuwa gari, duk mutumin da yake taimakon addini ko yake ba da gudumawa addini kuma yake cire zakka, dukiya ba, wuta ba ta cin dukiyarsa. In kaga kana taimakon addini wuta ta ci dukiyanka, to kana zina. Amma in dai baka zina kuma kana taimakon addini, ko wuta ta zo cin dukiyar makocinka ba ta ci naka ba. Wannan nasi. To me muke nema a duniya yau? Ku duba yadda duniya ke gudu. Zuwan mu nan mu fara tafsiri 2018, kamar yau ne aka zo 19, 2020 corona, 2021 aka turo man Salu Suleiman Ningi, Allah ƙara man lafiya, bai samu zuwa ba, shugaba na ƙasa ya zo ya ɗora. Gashi yau 2022, shekara 4, kamar ka ƙifta ido ka wuce. Allah shi ya san iya waɗanda suka rasu a wannan shekara 4. To mu ma ba mu sani. Allah ka samu cika da imani. In Allah ya baka dama, taimaki damarka. Ita duniya ba a ƙoshi. Lokacin da ka sa duniya a gaba, tun baka ƙarya sai ka yi ƙarya. Wallahi tun baka zalunci sai ka yi zalunci. In dai duniya ce, kuma har ka mutu ba za ka ƙoshi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce namiji yana ƙara shekaru, yana ƙara son duniya. Haka yake, yana ƙara son duniya. Hadisi ne daga Imamul Bukhari. To me kake nema? Wannan duniya da kake ganin ta tambele, wannan mace-mace da ake bai isa wa'azi ba. Eh, wannan ya rasu, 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 wata ran fa sai mu. Yadda muka yi wannan addu'an nan, haka mu matan za a mana. To mu gane mu taimaki addini, Allah zai taimake mu. Wata mata tana zaune, sai aka zo aka ce mata a taimaki addini, sai ta ɗauki abu da take da shi ta bayar. Ta ajiye ɗanta za ta ɗibo ruwa, sai zaki ya zo ya ɗauke ɗan. Sai wani ya zo, wani mutum ya bi zakin, ya kama zakin, ya ɗauko mata ɗanta ya bata. Sai ya ce mata alluƙuma bil luƙuma. Ya ce kin ba da sadakan, kin taimaki addini da loma ɗaya, An hana zaki ya cinye ɗanki saboda taimakon addini da kika yi. In kana taimakon addini, Allah zai tsare maka rayuwarka, ya tsare maka na 'ya'yanka, ya tsare maka addininka, ya tsare maka mutuncinka. Ko bayan ranka Allah ba zai ta gayyara ba. Saboda haka mu yi ƙoƙari mu taimaki addini, mu yi aiki da lokaci da Allah ya ba mu, domin in ya wuce ba zai dawo ba. Allah ka taimake mu, Allah ka sanya mana albarka. Wannan gari namu mai albarka, jihar Gombe, Allah ya ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Wannan 'yan kwamitin tafsiri, Allah ya muku albarka, Allah ya ƙara muku gudunmawa, Allah ya ƙara muku amana, Allah ya ƙara muku haƙuri, Allah ya ƙara muku gaskiya da riƙon amana. Allah ya taimake ku, Allah ya ɗora ku akan daidai, buƙatunku na alkhairi Allah ya biya muku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Amin.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi na buɗe wannan tafsiri daga bakin shi malam a Sheikh Dr. Musa Salihu Alburhan. Muna fatan malam Allah ya saka maka da alkhairi, wanda wannan jawabai ne na buɗewa, insha Allahu karatu kuma zai ci gaba in Allah kai mu gobe. Muna fatan Allah ya kai mu. To yanzu abin da ke gaba cikin wannan tsare-tsare, za mu saurari jawabi ne daga uban ƙasa, Mai Martaba Sarkin Gombe, Alhaji Abubakar Shehu Abubakar na uku, wanda ya samu wakilci daga farin jakada, Grand Kadi Homa na jihar Gombe, a Sheikh Usman Baba Liman, kuma wanda shine murshid na Jama'atu Nasrul Islam. Saboda haka, Mai Martaba, muna gabatar da kai ka zo ka gabatar da wannan jawabai na uban ƙasa. Allah baka nasara.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على سيد المرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mai girma Ashekul Mufassir Sheikh Musa Al-Burhan, mai girma Alaramma mu na bana, mai girma shugaban gudanarwa na wannan ƙungiya ta wannan jiha, Alhaji Baba Akuya, mai girma Director General na wannan ƙungiya, Alhaji Isa Waziri Muhammad, mai girma sakataren Jama'atu Nasril Islam na jihar Gombe, Alhaji Sale Ɗanburam, mai girma shugaban kwamitin tafsiri na Gombe, Alhaji Sa'idu Mai Kusa, masu girma jagorori na wannan ƙungiya da suke tare da mu a nan, shugabanni na wannan ƙungiya, ‘yan agaji, manyan baƙi da aka gayyata, ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam.
Muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya sada mu a wannan masallaci mai albarka a yau Asabar, 1 ga watan Ramadan, shekara ta 1443 hijirar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda yake daidai da 2 ga watan 4, shekara ta 2022, miladiyar Annabi Isa alaihi salam. Bayan godiya ga Allah, muna so mu yi amfani da wannan dama mu marabci baƙonmu a Sheikh Musa Al-Burhan, wanda Allah ya kawo mana shi zuwa wannan gari Gombe don ya ilmantar da mu a cikin wannan wata na Ramadan. Allah ya saka da alheri, Allah ya yi jagora. Bayan haka, muna so mu yi godiya ga mai girma gwamna, gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, wanda ya samar da tsaro a jihar Gombe. A sakamakon samar da tsaro ne muke gudanar da waɗannan darussa na tafsiri da waɗannan taruka masu albarka na ilmantarwa. Allah ya saka da alheri.
Amin.
Ma'anar godiya gare shi, umarni ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inda yake cewa: "Man sana'a lakum ma'rufan fakafi'u, fa in lam tajidu fad'u lahu." Ma'ana a taƙaice, duk wanda ya muku aikin alheri, to ku saka masa. Idan ba ku sami abin da za ku masa na sakayya ba, to ku yi masa addu'a. To don haka muna yi wa mai girma gwamna addu'a, Allah ya masa jagora.
Amin.
Allah ya taimaka masa ya ci gaba da samar da tsaro a wannan jiha ta Gombe. Allah ya saka da alheri. Bayan haka, kamar yadda kuka ji, muna wakiltar mai martaba sarki. Kun san cewa mai martaba sarki dai yau yau ɗin nan ya dawo daga tafiya. Saboda haka ya ce mu gaida shugabannin ƙungiya, mu isar da uzurinsa na rashin halarta saboda sha'ani na shugabanci. Ya dawo ya sami ayyuka masu yawa waɗanda suke buƙatar nazari, don haka yana mana fatan alheri. Bayan haka, muna so mu yi amfani da wannan dama mu ja hankalin almufassir na wannan shekara cewa ya karkato da akalar tafsiri wajen gyara halaye. Akwai buƙatar gyara halaye. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan jiha da wannan ƙasa akwai matsaloli, akwai matsaloli, akwai damuwa iri-iri wanda ake buƙata a jawo hankalinmu mu gyara halayenmu don Allah ya gyara mana. Domin Allah yana faɗi a wata aya cewa ba zai canza mana halin da muke ciki ba sai mu da kanmu mun canza. Inna Allaha la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Ma'ana a taƙaice, Allah ba zai canza halin da mutane suke ciki ba sai su da kansu sun canza wa kansu. To kenan akwai buƙata mu yi wa'azuka, mu ja hankali yadda za a sami gyara halaye. Idan muka gyara halayenmu, sai mu roƙi Allah ya gyara mana halin da muke ciki. Kuma a ci gaba da addu'o'i, addu'o'i na neman zaman lafiya. Su addu'o'i na neman zaman lafiya umarni ne na Allah. Wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum. Allah ya ce, ku kira ni zan amsa muku. Ma'ana ku yi addu'a, zan amsa abin da kuka nema, zan ba ku duk abin da kuka nema. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni. Astajib ɗin jawabul amri ne. Ud'uni astajib lakum, ku roƙe ni zan amsa muku. To saboda haka mu shiga da roƙon Allah da fatar Allah gyara mana halin da muke ciki, ya kawo mana lafiya da zaman lafiya. Muna fata Allah ya mana jagora. Yadda aka fara tafsirin lafiya, Allah ya ba mu ikon ganin ƙarshensa cikin lumana da lafiya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karamakallah Sheikh. Karamakumullah khairan. Alhamdulillah khairan.
Alhamdulillah, mun saurari jawabi daga uban ƙasa, Mai Martaba Sarkin Gombe, ta bakin wakilinsa Grand Kadi a Sheikh Usman Baba Liman. Muna fatan Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara wa Mai Martaba lafiya da imani da kuma kyawawan ayyuka da yake gabatarwa, da ma shi wakili Allah ya saka masa da alkhairi. Insha Allah ta'ala wannan karatu zai ci gaba gobe. Za a ke fara karatu da misalin ƙarfe 8 da minti 45, 9 saura kwata kenan, kuma za a tsaya insha Allah ƙarfe 10 saura kwata, 9 da minti 45. Kuma muna so da tambayoyi da karatun gaba ɗaya shiga cikin awa guda, saboda ana kaiwa kafafen yaɗa labarai kuma ana sanyawa ne tsawon awa ɗaya. Muna fata Allah ba mu ikon kiyayewa. To abun da ke gaba, muna ƙara neman afuwa daga wajen shi mai girma shugaban ƙaramar hukumar Gombe, wanda shine Honorable Aliyu Usman Haruna, wanda tsakani da Allah an kai masa takarda na gayyata a ƙurarren lokaci. So wannan muna neman afuwa don bai samu daman zuwa ba, wala Allah ma takardar bata same shi ba, ba shi ba wakilinsa. To wannan dai kuskuren daga gare mu ne, muna fatan Allah ya gafarta mana. To kasancewar lokaci yayi, insha Allahu ta'ala za mu gabatar da shugaban ƙungiya na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya, wanda zai zo ya gabatar da jawabai na godiya a taƙaice kafin kuma a gabatar da addu'a. Saboda haka shugaba, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. To, an ce a taƙaice, lalle zan taƙaita. Akwai wani bayani da aka taɓa yi min tun ina yaro. Saboda haka ni ma zan faɗe ta a nan. Ya ce, kakana ne ya faɗa min. Ya ce, tuwon nan kam kafin a haife ka me ake kiransa? Sai na ce masa tuwo. Sai na riƙe wannan. Da na riƙe, ni tun da nake raye ban taɓa jin an canja wa tuwo suna ba har zuwa yau ɗin nan. Sai na gode wa Allah. Ina nan sai ya ce, abu uku zan faɗa maka. Ya ce, in ɗanka ka haife shi, ɗanka na cikinka ne, kana gadara da shi, Allah ya ba shi karatu, ya ce ka ce masa gafarta malam, kar ka rena shi, Allah ne ya ba shi. Ya ce ɗanka na cikinka, Allah sai ya ba shi mulki, aka zama sarki. Ya ce in aka Allah ya ba shi mulki, ya ce ka je ka ce masa ranka ya daɗe, domin wannan abun da ka faɗa ɗin ba kai ka ba shi ba, Allah ne ya ba shi. Kai kake gadara, kai ka haife shi, ga abun da Allah ya ba shi. Saboda haka akwai ɗaya, ya ce ɗanka in ya zama mai mulki na zamani, na kuɗi, dole ka ce masa ranka ya daɗe. To waɗannan abubuwa ina riƙe da su har yanzu, kuma haka ne abun yake tafiya. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, Tuwo tunda nake ban taɓa jin wanda ya canja masa suna ba. Sai Allah ya kawo mana Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. Allah ya ji kan Sheikh Ismaila Idris.
Amin.
Shi kadai ya kafa ta, ya mata suna, ya ce mata Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna. In aka ganni sai ya ce min dan Izala, in aka ganka sai ya ce dan Izala, malam nan in aka gan shi sai ya ce dan Izala. To a duk duniya ba mai ‘ya'ya kamar ɗan Izala. Izalar ita ta haife mu. To yanzu kuma fa duk wanda ya mutu, malam ya yi mana addu'a, Allah shi karɓi addu'a, Allah ji kansu. Saboda haka zan takaita kamar yadda kuka ce in takaita, saboda haka zan takaita a nan. Mu ci gaba da nazari, mu ba da goyon baya, mu shekarun sun ja. Saboda haka Izalan ta aihu, ta aihu, ta yi jika, ta yi tattaɓa kunne, har ta wuce ma duk inda kake nufi. Saboda haka yanzu Izalan jikoki ne take da tattaɓa kunninta, su ne ƴaƴan jikokinta kenan. Saboda haka karkare na abun da mutanen kan magabata suka faɗa. Saboda haka kaga in dai Izalan nan kake yi, dole za ka samu tattaɓa kunninka ya faɗi abun da baka taɓa jinsa ba. Saboda haka wannan tafiya Allah ya ƙara mata yadda, muna goyon baya, duk addu'o'in da aka yi Allah shi karɓa.
Amin.
Kuma da jawaban da shugabannin nan namu suka yi har malam ya yi, Allah ji kan wayanda suka rasu daga farko har zuwa yau, domin waɗanda suka rasu kusan ba za mu iya ƙirga su ba, shi ma takaitawa ya yi. Saboda haka Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Kuma mu da muke yanzu, to Allah ya ja likafa gaba, wannan Izala jikokinta da tattaɓa kunninsa su ɗora har tashin alkiyama.
Amin.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Saka.
Alhamdulillah, mun saurari jawabin godiya daga bakin shugaban gudanarwa na jihar Gombe, Alhaji Baba Ibrahim Mai Akuya. Fatan Allah ya saka masa da alkhairi. Muna jan hankalin masu rubuto takardu, in an tashi rubutawa a daina kawo guntuwar fefa. Samu takarda mai kyau mai tsawo a rubuta tambaya ko neman addu'a sai a turo. Muna fatan Allah ya sa a kiyaye. Yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, wannan zama muke kammala shi a halin yanzu, kuma gabanin mai addu'a kwamitin tafsiri za su dakata, akwai tattaunawa da za a yi a taƙaice. Muna fatan Allah ya sa an ji. So wanda zai gabatar da addu'a shine alaramman malam, wato Hafiz Sa'adu Yusuf Dalam. Akwai waɗanda suka turo suna neman addu'o'i, daga ciki akwai wata baiwar Allah ta ce a mata addu'a ko a tiya ta addu'a Allah ya dawo da hankalin mijinta, ya sanya ya dawo da ita ta koma ɗakinta don lura da 'ya'yanta. Muna fata Allah ya dawo da hankalinsa da ma saura baki ɗaya. Saboda haka a alaramma sai a rufe mana wannan taro da addu'a.
صلوا على النبي الكريم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Ya Allah, muna roƙonka wannan taruwa da muka yi domin sauraron littafinka, ya Allah ka rubuta mana
Wannan aikin a cikin mizanul khairi. Kowa da bukatunsa na alkhairi, Allah ka biya masa. Wannan gari na Gombe, Allah ka ƙara masa albarka. Jagororin wannan gari a ɓangaren addini da ɓangaren gwamnati da ɓangaren sarauta, Allah ka ƙara musu albarka. Allah ka ƙara wa rayuwarsu albarka. Jagoranci da suke, Allah ka tallafa musu. Ya Allah, muna roƙonka, mahalarta wannan tafsirin, Allah, kowa da irin buƙatunsa na alkhairi, Allah ka saka masa, Allah ka biya masa. Kowa da damuwoyinsa, Allah ka yaye masa. Allah ka zaunar da ƙasarmu Najeriya lafiya. Fitintinu da suke faruwa, Allah ka kawo mana ƙarshensu. Masu neman zaune tsaye, in masu shirya ne, Allah ka shirye su. In ba masu shirya ba ne, Allah ka mana maganinsu. Ya Allah, muna roƙonka, kowa da irin damuwansa, Allah ka yaye masa. Alkhairai da suke cikin wannan wata ta Ramadana, Allah ka sada mu da su. ‘Yanta bayi da kake yi a wannan wata, ka sa muna cikin bayinka da za ka ‘yanta. Rahama da gafara da ake samu a wannan wata, ka sa muna cikin waɗanda za su samu. Ya Allah, kamar yadda aka buɗe wannan tafsiri lafiya, Allah ka taimaki malam, ka kawo masa gagarumar nasara. Mu da za mu saurara, Allah ka ba mu ikon sauraro na basira, ka ba mu ikon aiki da abubuwan da za a karantar da mu. Ya Allah, muna roƙonka, waɗannan waɗanda suka halarci wannan tafsiri suka yi jawabai, kowa da irin jawabin da ya, Allah ka saka masa da alkhairi. Mu kuma ka ba mu ikon aiki da abubuwan da suka wato ja hankalinmu. Kowa idan ya tashi komawa gidansa, Allah ka komar da shi lafiya, ya tarar da iyalansa lafiya. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا بها جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. ومتعنا اللهم بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا إلى النار مصيرنا، واجعل الجنة هي دارنا ومأوانا يا أرحم الراحمين. اللهم لا تدع لنا ذنبا إلا غفرته، ولا هما إلا فرجته، ولا دينا إلا قضيته، ولا عدوا إلا كفيته، ولا عاصيا إلا عصمته، ولا مريضا إلا شفيته، ولا ضالا إلا هديته، ولا جاهلا إلا علمته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة هي لك رضا ولنا صلاحا إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين ويا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.